وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Zarainawa a Birnin Kudu a jihar Jigawa, kamar da aka saba a wannan safiya ta Asabar. Yau nawa ne? 12? Na'am, 12 ga watan Rabi'in al'akhir, shine wata na huɗu a shekara ta 1447, da kuma shine 4 ga watan 10, watan da ake kira Oktoba, a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Darasinmu na 265 a karatun wani littafi mai albarka da yake magana akan tauhidi da yayi shubuha akan tauhidi, shine littafin Kashfu Shubuhat tare da sharhinsa. A sharhin da Malam Salih ibn Abdulaziz ibn Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh yayi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka, ya ba mu ikon fahimta da kuma aiki. A wannan karatu, kamar da muka sani, karatu ne da yake buƙatar haƙuri da juriya, da farko wajen fahimtarsa, na biyu wajen aiki da shi a rayuwa. Shi ne asali a musulunci, amma saboda gurɓatar da musulunci ya samu, an mai da shi baƙo. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ya zo, bal shi ne dalilin aiko shi, da shi da sauran annabawa. Hakanan duk malaman musulunci a tarihi bayan manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam akan wannan minwalin suke, akan wannan hanyar suke, akan wannan gwadaben suke. A kira mutane zuwa ga tsantsance bautarsu da suke yi da ayyukan da suke yi su zama Allah kawai akewa, ba a haɗa Allah da kowa. Wannan maganar zaka ji ta ana faɗa, amma da yawa ba mu fahimci me ake nufi da kar a haɗa Allah da kowa da min dunillahi da sauransu. A aikace mutum ya zo sai dibilbilce kamar wani abu a ɓoye, amma zancen a bayyane yake cewa duk ayyukan ibada don Allah ake yin su, kuma Allah shi kaɗai ake wa. Wannan shine tauhidi. Saboda wasu abubuwa sun rikita musulmi a zamunansu na ƙarshe, duk waɗannan abubuwan sun koma su ne baƙi. Yanzu idan kana karanta Ar-Rasa'il Shakhsiyya na Malam Muhammad bin Abdulwahab, wahalar da ya sha akan wannan mas'alar ta istighatha tsakaninsa da malaman Najid farko da malaman Basra, Iraki, saboda ba nisa ne da su ba, tunda kuma ya yi karatu a can, matsalolin da ya sha da wahalar da ya sha, shi yasa duk ake ganin kamar wani abu ya kawo sabo na addini. Amma tunkarar mutane da suka saba da aka gurɓata musu tunani akan waɗannan al'amura da halatta musu su ɗaga hannu su roƙi wani wanda ba Allah ba, musamman kuma waɗanda suka gurɓata waɗannan abubuwa masu bin ɗariƙun sufaye, wasu jahlan, wasu kuma sun ɗauka wannan shine addini.
Duk kuma dai shine jahalan ɗin. Jahiltar addinin ne yasa sai a ɗauka girmama annabi ne ka zo ka roƙe shi abin da ba mai iyawa sai Allah. In malami ya ce maka kai ba a yin haka, to maimakon a yi adalci sai a tuhumi zuciyarka cewa kai maƙiyin annabi. Kuna fahimtar wannan abu? Wannan abin ya daɗe, ba wai yanzu ake yin sa ba, tuntuni haka abin yake. Shi yasa za ka ji irin wahalar da su Malam Ibn Taymiyyah suka sha, a kai su ƙara, a kulle su, duk akan wannan abin ne fa. Yawwa, su kuma masu goyon bayan wannan abin da neman dole sai an bar shi ya shiga cikin musulmi ba su da ƙarfi da hujja, sai da ƙarfi da shugabanci a ko'ina. Yawwa, kai gun shugabanni a kai mutum ƙara, ya yi kaza, ya yi kaza, da ta da tarkacen gari da shirin ɗaukar makami da sauransu. Da duk wannan kuma a ilmance ba a buƙatarsa. A ilmance ba a buƙatarsa. Abinda ake magana shine mai hujja, dalili. Shin Allah ya halatta ka ɗaga hannu ka roƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zubo maka da ruwan sama? Ba magana ne ta ka ce ka duba girman annabi, to meye ba zai Allah ba zai masa ba, ko? Ai ɗan gatan Allah ne, ai komai na Allah na annabi ne. In ya ce a yi meye ba za a yi ba, to ba ta haka za ka kalli abun ba. Shin Allah ya halatta maka yin haka a ƙur'ani? Saboda da Allah ya turo wannan addinin a yi shi, ba barin aka yi kowa ya abin da ya ga dama ba, ko? An turo manzo, manzan nan ya zo ya rayu cikin mutane, shi ba a taɓa gani ya irin wancan ba. Akwai annabawa da suka gabace shi, yana girmama Annabi Ibrahim, yana yawan ambatan Annabi Ibrahim. Bai taɓa cewa Allah ko ya roƙi Annabi Ibrahim yi kaza, yi kaza, yi kaza ba. Na'am, a ce saboda babu wanda ya kai shi, to ba wannan bace ta sa bai yi ba. A'a, saboda shi khalilin Allah ne, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ittakhadahu khalilan, Allah yana son sa, Allah ya fifita shi sama da kowa a cikin halitta wajen ƙaunarsa da sansa da kuma wajibcin a so shi, wajibcin a bi shi. Amma bai taɓa haɗa shi da shi cewa ɗaya suke ba. Kuma shi ɗin a duk maganar da zai kullum zai gaya wa mutane Allah shi ne mai yin kaza. Kuma ga ƙur'ani nan duk abin da za ka gani kenan. Ko ba kun fahimci wannan zancen? To shi yasa wannan zancen yana da wahala a zamanin yanzu, tunda an riga an rikita ƙwaƙwalen mutane da wata fahimtar da ba ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita ba. Kullum dai kamar da na saba faɗa shine malamai su yi haƙuri kuma su lazimci wannan hanyar dai da annabawan suka bi. In an zage su, kar su zagi. Ko? Yawwa. Da aka ce musu mahaukata, suka ce mu ba mahaukata ba ne. Da aka ce mawaƙi, ita ani ba mawaƙi ba ne. Ko? Yawwa. Da aka ce ba ka da dangi, ice dangina ba su ne komai a gunku ba. Dan haka ba da amsa mai hankali mai kyau da lafazi mai kyau ko an zage ka. Mu yi haƙuri da wannan abu. Insha Allahu nasara tana gun ƙur'ani, tana gun sunna, tana gun karatu. An fahimci abin? Yawwa. Wannan abin da za mu ji kamar da muka yi makon da ya gabata, muka yi ta dabdala a kansa, an karanta nassin, bayaninmu ya cinye lokaci ko? To yau ba za mu yi hakan ba, za mu karanta nassin insha Allahu Saboda malam ya kawo mana wata matsala ne da take da alaƙa da usulul fiqh, kuma shi ilimin usulul fiqh wanda bai je makaranta ko zaure an koya masa ba, gaskiya ba zai fahimce shi ba. An gane? Yawwa. Shi yasa waɗanda suke da littafi a hannunsu yanzu su za su fi fahimtar wannan. Wanda ba shi da littafin ya yi haƙuri, a cikin misalan da za mu bayar zai gane insha Allah ta'ala. An fahimci abin? Amma duk abin da ake faɗa shine a cikin Alƙur'ani abin da ya zo na ayoyi cewa a kaɗaita Allah in an tashi roƙo da neman agaji, hakanan a cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda aka ambata da yawa daga cikin nassoshin nan ba su faɗi wasu ƙaidoji ba, ƙaid ba ƙa'idoji ba, yawa ƙaidi. In an ce ƙaidi shine ɗaure nassi yadda ma'anarsa za ta fita sosai. Yanzu misali da Allah ta'ala ya ce fatahariru raqabatin mu'mina, fatahariru raqabatin mu'mina. Idan mutum kafara ta kama shi, kamar da yake a cikin kafaratu zihar da Allah ta'ala ya faɗi fatahariru raqabatin mu'mina, wannan lafazin mu'mina shine ake cewa mene? Kaidi. Yawwa, da an bar shi an ce fatahariru raqabatin, idan mutum kafara nan ta kama shi ya yanta bawa. Raqaba dama ana kiran bawa raqaba, wuya, yawwa, saboda rai ne, ya yanta bawa. To amma kiransa mumini, wannan shi ake kira mene? Ƙaidi ne dakhili, dakhili saboda a cikin nassin yake. Yawwa, internal ƙaidi ne da ya zo tare da nassin cewa abin nan baiwar da za a yanta ko bawan da za a yanta lalle ya zama mene? Mumini. Wannan alama ce ta mai ko misali ne na mene? Ƙaidi. To ƙaidin yana iya zama dakhiliyan wa qad yakunu kharijiyan. Kharijiyan ma'ana a wani nassin daban. Yawwa, a wani nassin daban. Yanzu nassoshin abinda malam yake faɗa a nan, mu dawo kan zancenmu da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce bari mu fara da Qur'ani, da Allah ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kun ga wannan za ka fa hujja da ita umuman, tana da shumuli cewa ahadan kowa, kar ka kira tare da Allah, kar ka kira kowa tare da Allah. Kuma wannan nassoshin suna nan da yawa a cikin Alkur'ani ko? To kowa ɗin nan in ka tashi fahimtar kowa, akwai wanda za ka cire? Ba wanda za ka cire. Kuma shin akwai inda nassoshi suka cire wani yanayi daga cikin kiran aka halatta wani aka haramta wanda ba a cire ba? Akwai. Shi ne darasin namu. An fahimci abin? Yawwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza sa'alta fas'alillah, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ko in zaka roƙa ka roƙi Allah, zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Ashe nassin yana nuna mana kowa ya shiga ciki, kar a nemi taimakonsa. Yanzu idan ka ga wani abokinka da biro, kana son aran biro, sai ka ci da Allah taimaka min da biron nan. Ka yi shirka? Me yasa? Ta ina ka fahimci wannan? Wannan ka fahimce shi ne minal muqayyidat ad-dakhiliyya wal kharijiyya fi an-nusus al-ukhra.
Kun gane? Yawwa, ƙaidi ne ya shiga cikin wasu nassoshin da suka yi hani akan wannan irin aikin, amma ƙaidin nan wani a cikin nassin yake, wani a kuma nassoshi daban yake. Babban nassin da ya kawo wannan ƙaidin har muka fahimta shine lafazin istighatha akwai ta a Ƙur'ani, kuma akan annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Dan uwansa ya nemi taimakonsa, kuma Allah ya amfani da lafazin fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alaihi. Dan uwan Annabi Musa ta ɓangaren kabila ya nemi taimakon Annabi Musa. Kun gani? Fastaghathahu, ai fastaghatha Musa. Wane ne ya nemi istighathan Musa? Shi alladhi min sha'atihi. Alladhi min sha'atihi nan shine fa'ili. Yawwa, Musa kuma shine maf'uli. An fahimci abin? Shi aka nemi taimakonsa. Fawakazahu Musa, kun ga fastajaba kenan. Limadha? Limadha? Yawwa, to a nan ne sai a shigo sai a kalli wannan nassin, sai a ce ai Annabi Musa ya iya haka saboda yana nan, ko saboda zai iya, ko yawwa, yana nan, yana da rai, yana gurin, ba a wata unguwa yake ba, ya zo wucewa ne sai ɗan uwansa a ƙabila ɗin nan ya nemi taimakonsa. To waɗannan su ake kira mene? Muqayyidat. Muqayyidat. Yawwa, ala ismi fa'il, na'am, ismu fa'il, na'am. Muqayyidat, masu taqyidi, masu taqyidi waɗanda suke rage wa nassi shumulin da yake tare da shi. Shi nassi in an faɗe shi, ya jama'a kar ku yi kaza, ya ku masu imani kar ku yi kaza, to kaza ɗin nan duk wani kaza ya shigo ciki. An gane? To wani sai wani nassin ya zo sai ya ce maka, sai a nuna maka halaccin wani abu, sai ka ce oho, ashe kenan in an kula da kaza, to a wannan nassin ya nuna mana wancan abin da aka hana generally, to ba kowanne ba ne ana nufin wanda baya nan, wanda ba shi da rai, ko wanda ba zai iya ba. To sai ya zama wanda ba bai samu wannan taƙiyidin ɗaurin da ya fidda shi ba, ya buƙa ala shumulihi wa umumihi. Shi ke nan karatun namu. Allah sa kun gane. Yawwa. To sai ce lakin hadha al-umum aw hadha al-itlaq, wannan umumi da ke cikin wannan lafuzza na cewa kar a roƙi kowa sai Allah, kar a haɗa Allah da wani a wajen roƙo, sakin zancen haka ba tare da an ce banda wane, banda wane, banda wane, banda kaza, banda a hali kaza, kun ga duk ba a faɗa ba ko? Sakin zancen a haka warada ya zo ma yuqayyiduhu fin nusus, wasu abubuwa da za su ɗaure wannan nassin don a fahimce shi sosai, su rage masa wancan umumin da shumulin, sun zo a nassi. Fannususul amma, nassoshin da suke gama gari sun haɗe komai da komai, kama sabaka bayanu zalika, awul mutlaqa, ko kuma nassoshin da suke mutlaqai ba a sa musu ƙaidi ba, tamna'u su'ala mutlaqan. Nassoshin sun zo da cewa kar ka roƙi kowa, ko kar ka roƙi kowa sai Allah shi kaɗai. Yawwa, idza sa'alta fas'alillah bila tafsilin, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka tashi roƙo ka roƙi Allah, to ba a tsaya an rabe maka an ce hal yaqdiru, ai hadha mas'ulu, wannan wanda zaka roƙa din zai iya aula yaqdiru ko ba zai iya ba, babu a cikin nassin. An fahimci abin? Yawwa. To sai ce hal huwa hayyun, shi ma ba a rabe maka shin mai rai ne shi mutumin da za ka roƙa ko abin da za ka roƙa yana da rai, au laisa bi hayyin, ko ba shi da rai. Nassoshin ba su zo da wannan zancen ba, sai a wasu nassoshin daban. Hal huwa hadirun am laisa bi hadirin, Yana nan a wurin da ake neman taimakon nasa ko baya wurin. Wa idza sa'alta fas'al, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Mun gani? Wa kadhalika qawluhu subhanahu wa ta'ala wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Yace lakin amma jaa fil qur'ani was sunnati ma yuqayyidu hadha al-umum. Yanzu kuna fahimta? Yawwa, in kana karanta alqur'ani, kana karanta hadithai, zaka ga akwai abin da ya zare wasu abubuwa daga cikin wannan hanin kar ka roƙi kowa ɗin. Yanzu ba ci gaba da fahimtar kar a roƙi kowa ɗin ne ya sa manyan bayan Allah saboda ƙarfin tauhidinsu suke gudun su yawaita roƙon wani zo kai mun kaza ba? An gane? Yawwa. Ya zo a sirar ko ƙissar Saidina Abubakar, yana kan raƙuminsa yana tafiya ko doki, in bulalarsa ta faɗi sai ya tsaye da dokin ko raƙumin ya sauka ya ɗau bulalar da kansa, ba zai ce wani ya miƙo masa ba. Ba saboda bai halatta ba, an gane? Amma saboda shi roƙon wani ya ƙunshi ƙasƙanta kanka. Kun gane zancen? Yawwa, duk wanda ka roƙe shi to sai ka sauko da kanka, sai ka ji cewa shi ne a gaba da kai ya fi ka. Wannan babu ɗan adam da zai ƙaryata wannan zancen. Haka ne? Yawwa. To don gudun wannan kuma sannan don ka tabbatar da girman Allah a zuciyarka, sai ka dage duk abin da za ka yi sai ka roƙi Allah. Kuma me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba hatta gyaran takalminsa, gashi zai iya shi, amma sai ya roƙi Allah, ya Allah ka taimake ni a gyaran takalmin nan. Kun ga duk dan ya koya mana ne in mun tashi neman, mun tashi buƙatar komai, to kar mu nema a gun kowa sai a gun Allah. An gane? Yawwa, shi yasa ake so zaka tashi daga bacci ka zauna bismillah, zaka kwanta bismillah, ko? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Zaka ci abinci ka ce bismillah, ina ci ne da sunan Allah. Ka haɗa rayuwarka da Allah a komai. To a haka tauhidin yake ratsa ka, yake shiga jininka. Kuna gane wannan zancen? Komai ka sa Allah a ciki. Ya Allah, ba ni da ƙarfi, ba zan iya ba, in baka taimake ni ba abin nan ba zai yiwu ba. Ya Allah ka shiga min wannan lamari. Wallahi sai ka ga komai naka Allah yana sauƙaƙe maka shi. Ana ganewa insha Allah. To mu koma. Yace lakin ja'a fil qur'ani was sunnati ma yuqayyidu hadha al umuma wa hadha al itlaq aw nakhussu hadha al umum bi ba'd as suwar. Ko kuma mu a cikin abin da za mu yi a ijtihadi, tunda muna kallon waɗannan nassoshi baki ɗaya, to wannan abin da ke cikin nassoshin nan na umumi to sai mu keɓance shi, ko kuma wannan abin da ke cikinsu na ƙai na itlaqi sai mu sa masa ƙaidi. An gane? Yace wa li hadha alquyud fil adillati zahira. Wannan ƙaidin a cikin dalilan, a cikin hujjojin a bayyane suke ƙaidojin. Faja'alu tilka almutlaqati mashrutatan bi shurut. Malamai sai suka sanya waɗannan abubuwan da suke sa ƙaidi a nassoshin to suna da sharuɗa, ba haka kawai aka sake su ba. Wali hadha qala ulama, don haka malamai suka ce tilkal mutlaqatu, waɗannan nassoshi da suka zo aka sake su ba tare da an sa musu siffofin da za su cire wasu abubuwa a cikinsu ba, yunzaru fin nususi, a duba waɗannan a cikin nassoshin, hal quyyidat amla, an samu wani abu da ya cire wannan ƙaidin, ya wannan itilaƙin, ya ɗan ɗaure nassin da wani abu da za a ƙara fahimtarsa sosai. Yanzu misali, fatahriru raqabatin mu'mina, da ba a sa wannan mu'mina ɗin ba, kowa ka yanta a cikin bayinka, in kana da bayi ga musulmi ga kafirai a cikin bayin, Duk wanda ka yanta, me zai faru? Yayi. Amma da Allah ce fatahriru raqabatin mu'mina, to in ka zo kana da bayi, ga maza, ga mata, ga musulmi, ga kafirai, duk a cikin su, wanne zaka ɗauka ka yanta? Mumina. Saboda haka Allah ya faɗi. Kun ga wannan nassi ne, a cikinsa aka samu wannan mene? Ƙaidin. Yawwa, ƙaidin ya zo. Dama su waɗannan ƙuyud ɗin sukan zo ka shurut, kamar sharuɗa. Wannan dai abin kamar da na ambata mana, in baka je makaranta an koya maka usulul fiqh ba, ba za ka fahimci wannan ba. Kuma wannan yana da cikin abubuwa masu muhimmanci. Ɗaliban ilimi kar su kutsa cikin zancen ilimi sai sun san waɗannan abubuwa. Kamar da nake ba da shawara kullum, don Allah masu sa baki a cikin harkar addini su tsaya su yi karatu. A tsaya a yi karatu. Karatun faɗi ne da shi, ya fi ƙarfin yadda kake tsammani. Ba kawai kawo ayar Ƙur'ani da kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga littafan hadisai ba ne, ba iya nan ba ne. An gane? Yawwa, akwai buƙatar fahimtar ka ta zama tare da fahimtar sauran malamai. Me yasa kullum ake ɗaure mutane da maganar bin salaf? Saboda kar mu rikita addinin namu, komai a bar jama'a kowa ya fassara shi yadda yake so. Yawwa, irin yadda addinin Kirista da addinin Yahudu duk suka rikice, suka koma addinan da ɗan adam ne ke ba su tafsiri, shi yasa suka lalace. Ko ba ku yadda da haka ba? Ni kada Kiristanci duk ya koma wasa na fada-fada. Yawwa, abubuwan da malaman nan suka faɗa a coci ko suka fassara maka, zai gaya maka kawai washe gari ya ce ya yi mafarki, ko ba ma zancen ya yi mafarki ba, kawai sai Allah ya masa zance ya ce kaza, don haka daga yau ku daina kaza. Washe gari kuma zai iya dawo da kukan abin da ya taɓa hana ku. Da haka addinin ba addini ba ne gaba ɗaya. Wannan musuluncin na manzan Allah su shi kaɗai ya rage, shi ne gaskiya. Shi sa da Allah ku daina damuwa. Za ka ga wasu ana faɗa wai Kiristoci suna murna, Musulmi suna ta saɓani a tsakaninsu, ana ta raddi. Wannan saɓanin da ake is not totally unhealthy. It's not totally unhealthy. Ba wani abu ne da za a zo a ce musulunci ya cika rikici. Ba haka ba ne. Wannan rikicin da ake, abin da yake na matsala a cikinsa shine yinsa ba tare da ladabi ba, da zage-zagen nan ko da cin mutuncin nan. Da za a tsabtace wannan, wannan shine unhealthy abin da ke cikinsa. Da za a cire wannan a yi shi da ilimi, wannan wani abu ne da fatansa ma ake yi. Ai ta gogayya ta ilimi, intellectual discussion, kowa ya kawo dalilinsa da maganganun malamai. Yauwa, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, masu rubutu su yi, masu magana su yi. Kuma sai da matsalar ita ce ba mu da hannun da zai tsare waɗanda ba su yi karatun ba da kutsa baki a ciki. Wannan ita ce babbar matsala. Yauwa, saboda kowa da shi da wayarsa ne, kuma da shi da abokansa da zamansa da maganganun da zai faɗa. Amma ba don haka ba, ba abu ne da za a tada hankali da yawa a kansa ba. I'm not encouraging a yi ta saɓani da zage-zage, amma abin da nake faɗa shi ne shi tattaunawa ta ilimi ko a Facebook ɗin da mutane suke ta bi, in mutum mai hankali ne fa'ida zai samu mai yawa. Kullum abin da ɗaliban ilimi suke fito da shi sakamakon kurakuran wasu, ko ba haka ba ne? Yawwa, in wani ya zauna ya maka wani rubutu mai kyau, sai ka ji an gama da matsalar, kuma sai ka fahimce ta yadda ya kamata. Ka ƙaru ko baka ƙaru ba? So it's not unhealthy, amma da za a yi shi da ladabi, ko da za a yi shi da ladabi. Amma akwai masu manufofin Rikitawar su kuma suna nan suna yi wa wanda suke wa aiki aiki. Yawwa, suna son kullum mu bayyana a matsayin muna ta faɗa da juna, muna ta rikici. Wallahi kun ga duk rikicin nan, inda wani abu ne zai faru kuma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to haka za mu rankada mu zama gefe guda, ko ba haka ba ne? Ba wai fatan ake a raba a ta rikici tsakanin musulmi da ba musulmi ba, tsakanin musulmi da kansu, a amma kallon abin da cewa wani abu ne da zai, duk da hakika saboda wannan social media ya ƙara lalata mana al'amura, ana cikin shiri ma sai wani ya bullo da wani zancen da zai ɓata abu. Wannan dai kar ya ɓata mana karatunmu da siyaƙinsa. Mu dawo kan taƙiyidin nan ko da am da khas da kuma mutlaq da muƙayyad da muke zance. Fata na dai don Allah, mu dai waɗanda nake da ikon in gaya muku ku ji shine waɗanda muke tare, don Allah ku daina shiga cikin rikici. An fahimta? Yawwa, duk abubuwan da ake a Facebook nan, duk abin da ka san ba amfani ne da shi ba, kar ka faɗa, kar a ji ka kana cikin ɗalibai na sunna wanda suke da alaƙa da ilimi da karatu da halattar wurin karatu, a ganka kana zage-zage a Facebook a cikin lamarin addini. Don Allah kar ku yi. Wanda duk zan ba shi shawara ya karɓa, don Allah ya daina. Ban ce don ni ba, ko don wane ce? Don Allah a daina. Ka tsaya kai karatu. Eh, ka tsaya kai karatu. Akwai wasu kuma zaka ji suna maganar ai duk wannan zantattuka da ake yi ba zai sa a daina kaza ba, a daina kaza. Duk abin da za ka yi sai an ci gaba da yin kaza. Dama ai ba wannan ba ne. Wannan wata nazara ce kuma ita ma karkatacciya da wasu suke so su kawo, a bar mutane su yi ta yin abu. A'a, malamai a madadin annabawa suke a cikin al'umma. Dole ne a faɗi waɗannan abubuwan cewa abu kaza ba daidai ba ne, a tattauna a kansa, a kawo mutane ilimi tsagwaransa daga ƙur'ani da hadisi. An gane? Yawwa, amma da Allah a yi da ladabi kuma da ilimi. Kar a shiga cikin abubuwan da za su zama tsokana ne da zagi ne da cin mutunci. Wannan ba a buƙatarsa. Wanda ba shi da abin da zai yi shi ne yake yin irin waɗannan abu. To mu kuma insha Allah, dan Allah, don Allah kar mu biye musu. Allah ya taimake mu. Yace wa lihada qala al ulama tilka al mutlaqatu yunzaru fi an nusus hal quyyidat am la, ka fahmin am fa innahu yabqa ala umumihi. Kaman fahimta ce general, wato mai umumi tana nan akan umuminta hatta yarida mukhassisin. Yawwa, hatta yarida mukhassisin, har sai abin da zai taksisin wannan am din ya zo. Ka fahmin mutlaq fa innahu yabqa ala itlaqihi. Hakanan duk lafazi da yake an sake shi ba tare da kaidi ba, to shi ma yana nan akan wato binnan halinsa na zama sakakke ba kaidi, har sai an sa hatta yarida ma yuqayyiduhu, sai an samu abin da zai daure shi a gane ma'anarsa. Fa nazarna fil qur'ani, sai ce to dangane da wannan istighatha sai muka shiga alqur'ani, sai muka duba. Fa wajadna, sai muka samu annar rabba, cewa Allah ta'ala zakara lana, ya ambata mana ma hasala li nabiyyihi Musa, abinda ya faru ga annabinsa Musa alaihi salatu wassalam, bi qawlihi, da faɗinsa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Sai wannan da yake daga ƙabilarsa, shi Annabi Musa, damirin na Annabi Musa ne, an gane? Yawwa, amma allazi ɗin shi wannan ismu mausul, an gane? Shi kuma yana koma ne zuwa ga shi wancan mutumi, shi wannan ɗan ƙabilar Annabi Musa. Fastaghatha Musa, abinda ake nufi kenan, sai ya nemi agajin Annabi Musa. Kaga yanzu wannan lafazi me ya zo? Istighatha ko?
Me ma'anar istighatha? Neman agaji, a kawo agaji. Alallazi min aduwwihi, ya nemi taimako akan wancan ɗayan wanda yake daga cikin abokan gaba yake, shine Baqibti. Ana fahimta? Fa'alimna bidhalika. To a wannan muka karanta ayar a nutse, sai muka fahimci anna Musa alaihi salam, cewa Annabi Musa alaihi salam, wa huwa nabiyullah, gashi cewa shi annabin Allah ne, wa kalimullah, kuma Allah ya yi magana da shi. Wa in kana hadha qabla an yuha ilaihi, duk da cewa wannan abun ya auku ne kafin a yi masa wahayi a mai da shi annabi, domin bayan wannan rikicin ne aiko da ya kashe wannan mutumin, a mutanen Misira suka biyo shi, aka sa a kamo shi, da ya gudu ya shiga daji, Allah ta'ala ya kira shi ko ya yi masa magana. To kuma aka bayan maka ya tafi ya samu aure da sauransu da sauransu, sai kuma Allah ta'ala ya kira shi, innaka bil wadi al muqaddasi tuwa fakhla'na alayka, ko innaka bil wadi al muqaddasi tuwa. Allah ta'ala ya yi magana da shi, ya ji maganar Allah ta'ala, kuma Allah ya mai da shi annabi. An fahimta? To shine malai ke cewa duk da wannan abun ya faru kafin annabci, fa huwa laysa id qala dhalika bi mushrikin, amma dai a lokacin da ya faɗa ai shi ba mushriki ba ne, ko ba cikin mushrikai. Duk da haka ashirkal akbar ba shirka babba ba, ba mushriki ba ne, shirka babba ba aikin Annabi Musa ba ne. Yawwa, li'anna al-anbiya, to kuji, domin annabawa munazzahuna an shirki al-akbari qabla an-nubuwwati wa ba'daha min babin aula. Su annabawa ya zama Allah ya tsarkake su daga yin shirka kafin annabci da bayan annabci. Babu wani annabi da ya taɓa shirka. An fahimci abu? Tun kafin ya zama annabin ma. To wannan ya zama cewa bayan annabci ai min babi aula. Yawwa, tunda kafin annabci ma baya yi. An gane wannan gurin? Sai ce kama huwa wadihun zahir, kamar yadda yake a bayyane. Fa idan, don haka qauluhu, faɗinsa da ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, dhakara Allahu azza wa jalla al-istighathata. Yanzu a wannan aya kalmar istighatha an yi amfani da ita ko ta zo. Fadalla ala anna, wannan yayi nuni akan cewa hadha an-naw'a min at-talabi, wannan irin neman, wannan irin istighathar, kharijun anil itlaqi, ta fita daga wancan abin da aka hana na idza sa'alta fas'alillah, ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ba za mu ɗauko ta Annabi Musa tun da shi annabi ne, annabi kuwa kafin annabci da bayan annabci baya shirka. Don haka kar a ce waccan tun da kafin annabci ne shirka ce. An gane abin? Annabi Musa ba shirka yi ba, shi kai wanda ya kira Annabi Musa ba shirka yi ba, kuma shi bai taimaka masa ya yi shirka ba. Don haka babu shirka a zancen. Kuna fahimtar zancen ko ba ku fahimta? Ashe kenan abin da aka hana na istighatha yana nan akan itlaƙinsa da umuminsa, banda wannan surar. Wannan surar mene? Wannan surar, wannan yanayin, ga mutum ga mutum, ko ƙaidin zai zo mana. In kana kusa da mutum da zai iya baka agaji, za ka faɗi, ya iya tasowa daga keken ɗinkinsa, daga shagonsa, ya tare, ya ɗan riƙe maka babur ɗin kar ka kai ƙasa. Ce malam, da Allah yi sauri man zo ka ɗan tare mun babur ɗin nan. In kai haka ka yi shirka? Ba ka yi shirka ba, saboda mutumin gashi, kuma mutumin zai iya, kuma mutumin yana jinka, yana da rai, ba matacce ba ne. An gane abin? Don haka duk abin da malam yake tafiya ya je ya dawo anan shine, ashe kenan wannan maganar A ce za a yi runto a halatta wanda ke cikin kabari ma a nemi agajinsa, to shine ake cewa a jama'a, kar a yi haka. A tsaya iya wanda yake da rai yake nan kuma zai iya. Tun daga Annabi Musa, wannan bawan Allah da ya nemi agajinsa, dan Annabi Musa yana kusa ne, ba yana wata unguwa ya kira shi Annabi Musa zo kai min kaza ba. An gane? Da wannan sai a ce menene yana nan a cikin abin da aka hana, tunda ya kira ga'ibi. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa. Mu ƙarasa sai ce zakar Allahu listighathata fadalla ala anna hadha an-naw'a min at-talab kharijun 'an al-itlaq, fa huna nanzuru fi bisati hadha al-hal. Nan sai mu duba wannan halin fi hadhihi al-aya, ma'ana tsakiyar wannan zance. Fa naqulu, sai mu ce hadha talaba al-ghawth min Musa, wannan mutumin ɗan Isra'ila ya nemi al-ghawtha. Me ma'anan ghawth? Dama agaji. Shi yasa sufaye suka tashi suke amfani da wannan lafazi gausi. Kuna ji ana gausi? Me gausi? Gausi ba sinun ba ce, sa ne, gausi asalin kalmar ke. Su abinda suka ba wa abin ma'ana wani abu ne daban, ba yadda shari'a take amfani da shi ba. An gane? Yawwa, sufaye suna da wasu waliyai da suka kakkasa su, mafi girman su shine gaufi, shine wanda zaka iya neman taimakonsa. In kana son abu ka bar Allah ka roƙe shi, shine gaufi, zai ma komai. Ko man motar ka ne ya ƙare, in ka kira shi sai ka ga ya ta cika. Ai haka suke yi. Allah sauƙi. Wannan abun fa shi malamai suke so su hana a cikin al'umma, a koma gun Allah shi kaɗai. Amma sai a yi maka sharri da cewa baka san annabi, maimakon a ce baka san gausi. Ko baka ba, tsakani da Allah. Yanzu me ya shigo da annabi a wannan zancen? Da sai a ce an ƙi bin gausi, zai mu ce eh, dama Allah bai haɗa mu da gausi ba, annabi bai haɗa mu da gausi ba. Ko ba ma son sa, ba ma neman sa, muna da Allah. Yawwa, alhayyu alladhi la yamut. Ko yawwa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Illa huwa nan kuma ya shafi komai da kowa. Da haka mun Allah muke so. Kuma a karantarwar manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa sanin Allah. Duk wanda ba wannan ba aka faɗa, ƙarya aka yi mana. An gane wannan? Yawwa. To sai yake cewa talabal ghawtha min Musa wa huwa hayyun, kuri'e wa huwa hayyun amamahu, shine hadirun kenan ko? Yawwa, wa qadir. Da haka dama na sai ku riƙe waɗannan kaidin guda uku ko? Kowa ya riƙe. An yakuna hayyan hadiran qadiran. Wannan shine abin da zai halatta maka neman agajin wani wanda za a nemi agajin nasa, an yakuna hayyan wa an yakuna hadiran wa an yakuna qadiran. Ku riƙe? Da mene da mene? Hayyan, hadiran, qadiran. Hayyan, hadiran, qadiran. Ya zama wanda za ka nemi agajinsa mai rai ne, yana kusa da kai, kuma zai iya abin da kake so. Irin yadda ɗan banu Isra'ilan nan ya ga Annabi Musa zai wuce, ya roƙi Annabi Musa ya taimaka masa, kuma ya zo ya agaza masa. Da haka in gobara ta tashi a gidanka misali, amma sata, ba zan ce ka yi ihu ba ko yadda kuke yanzu ho da sauransu. In a shar'ance wannan in bai fita daga ladabi ba, Kuma in shi ɗin ne zai sa mutane su kawo maka agaji, ba matsala ba ne. Ya jama'a ga ɓarawo, ya jama'a wuta, gobara, jama'a a kawo agaji. Jama'a kace, kuma jama'an nan suna nan a unguwa suna jinka. An fahimta? Mai ruwa ya kawo, mai kaza ya kawo, wannan ba shirka kai ba. An fahimci wannan abun? Yawwa. Amma in ka ce ga gobara a gidanka, sai ka ce ya shehuwa ne, ya gausi wanda yake makabarta, to nan shirka ta zo. Limadha? Li'annahu laysa hayyan wa laysa hadiran wa laysa qadir. Kun gane zancen? Ku riƙe wannan maganar. Yawwa. An fahimce ta daga ina? Daga waɗannan nassoshin, kuma minal muqayyidati dakhiliya ko kharijiyya da aka samu a cikin nassoshi, wanda dama sanannen abu ne a ilimin usulul fiqh. Ana gane zancen nan? To mai sauri mu karasa. Ko lokacin ya cinye? Yawwa, yanzu Malam Ismail zai ce lokaci. Ya ce saura minti 5. Ya ce li annahu wa kazahu faqada alaihi, domin kun ga Annabi Musa ya buge shi kuma sai ya mutu. Da baya nan zai iya haka? Yawwa. Au annahu fi mahallil qudrati. Yawwa, ko da ba mu gane cewa zai iya ba, an gane? Ai yana da kan mahal, ko da bai aikata ba kai, amma yana da ƙarfin da zai iya, shine fi mahallil qudrati. Shi wannan na Annabi Musa ya faru ne sai ya sa muka gane cewa ƙadiru. Amma akwai wanda in an nemi agajin nasa, ko da da ya aikata ba a mutu ba, ko ya dai taimaka ya yi ƙoƙarinsa, an gane abin? Ko ya iya dakatar da faɗan ko bai iya dakatar da faɗan ba, zai iya dai abin da zai iya. Yawwa, shine ma'anar fi mahallil ƙudura ce. Yawwa. Sai ce ai fi hukumil qadir, yana cikin hukuncin mai iko. Yace wa kadhalika annahu yasma'u khitabahu, kuma yana jin maganar wanda ya kira shi din. Fa zahara lana min hadha ad-dalil quyudun, sai kaidoji suka bayyana gare mu daga wannan dalilin. An gane? Ma'ana daga wannan dalilin mun fahimci waɗannan kaidoji. Kaidoji ba ƙa'idoji ba. Yawwa, ƙaidi, ɗauri, ka sa wani abu, ka ɗaure wani abu yadda ba zai zama ya fantsama ya shiga ko'ina ba, shi ne ma'ana. Ba dai za ku gane ba sai kun yi karatun usulul fiqh. Yawwa, amma dai ina ta ƙoƙarin in ga kun fahimci me ake nufi. Yace wa kadhalika na'lamu, don haka ta haka nan za mu sani anna sahabata radiyallahu anhu istaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi fi mawadi'a. Akwai abubuwa da yawa da suka faru, sahabbai sukan koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yaƙi, idan abu ya rincaɓe sai ka gansu sun komo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake so na kamala a ɗan adam to akwai agun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗan adam da ya kai shi kamala da ƙarfi na jiki Allah ya bashi, da ƙarfi na zuciya Allah ya bashi, da imani shine a gaban kowa, da bautawa Allah ya fi kowa, da sanin Allah babu wanda ya kai shi. Ana fahimta? Da haka in rikici ya rikice sai zo wata rana an ji wata ƙara a Madina, sai aka rikice, sahabbai suka fito suka bi hanya su ga menene ya faru. Kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo akan doki, ko siddi babu, ko siddi babu. Sai gashi ya dawo yana cewa lan tura'u, lan tura'u, ku koma an gama, ba abun tsoro, ba abun tsoro. Kun ga shugabanci ya muku maganin duk abin da kuke tsoro. To in rikici ya tashi a tafi neman agaji gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru da yawa a gun sahabbai. Kun ga sahabban nan ba sun san ƙarfin nan ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sun san darajar nan ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun nema a lokacin da yake da rai. Amma da ya rasu yana kwance a kabarinsa, kun ga wani ya taɓa zuwa an shiga rikici ya tafi gunsa, ko tambaya ta rikicin ina za a binne shi ba shi aka tambaya ba, saboda an san baya cikin rayuwar duniya, yana rayuwar barzahu.
Saboda su ɗin sun ɗauki darasin da ya ba su, masu hankali ne. An gane abin da aka haka tattaunawa akan wa zai zama shugaba, ba su zo gunsa sun ce warware mana ba, ko ba ka ba? Inda akwai abin da ya kamata a ce an warware shi a tambayi manzon Allah ya ba da amsa, ba abin da ya kai wannan. Ko da sai a zo kabarin sa ce ya Rasulullahi, wai wa za mu sa shugaba ne? Abubakar ne ko waye? Wa za a sa? Da shi kenan sai ya faɗa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu ya zama laisa hayyan wa laisa hadiran wa laisa qadiran. Don haka kar ka ɗaga hannunka ka roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka ɗa ko ya baka arziki ko ya baka ruwan sama. Wa za ka roƙa? Allah. Ba saboda annabi ba shi da daraja ba, a'a, saboda Allah ya hana haka, annabi ya hana haka. In ka tashi roƙon ruwa sai ka roƙi Allah, shine alhayyul ladhi la yamut. In ka tashi roƙon ɗa da arziki da fita daga fitina da tashin hankali, gun uwa zaka? Allah. Idan Allah mai laifi a wannan abu, to shine fa ake kira wahabiyar, ake zagi, ake cin mutunci, saboda kawai ana so a yi amfani da sunan annabin ne don a baiwa wasu wanda ba annabin ba damar a ba su matsayin annabin ma a wuce annabin, kamar yadda muka gani a aikace suna aikatawa. To kuma insha Allah la yatimmu lahum dhalika bi idnillah, fa dinullahi qa'im. Yawa rikici da surutu da zagi, ku ta haƙuri, za a yi ta yinsa, amma mu tsaya akan wannan littafin, mu tsaya akan hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya akan hanyar su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, mu gangaro su Imam Maliku, Shafi'i. Wannan abin da suke kai shine addinin musulunci. Duk abin da ya zo baƙo daga baya aka cuso shi, ba ruwanmu da shi. An fahimci wannan abin insha Allah. To mu samu gurin tsayawa tunda an nuna lokaci. Yace wa idza kana kadhalika fa innahu mustaghathu biman yasma'u wa huwa hayyun wa yaqdiru ala an yughithahum. To mu tsaya a nan, sa alama yawa insha Allah. Sai mu tashi ne ce wa kadhalika ijazatu talabil ghawth bi hadhihi فيما يستغيث المرء بمن هو يقدر على إجابة ما به من كرب. إن شاء الله sai mu tashi akan wannan a darasinmu mai zuwa. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yuqawwiya fi qulubina at-tauhid wa an yuqawwiya azimatana ala talabi ilmi at-tauhid wal baqa'i alayhi ila al-mamati. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tauhidi wa akan sunnar ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.